Shekara 5 da yayi, ga shekara 3 a gaba. Ga can shekararsa 5 ɗin tana nan, ka je ka ga abin da yi. Sannan kuma a shekara 3 nan za a zo a muku wani abu. A shekara 5 ba ta yi abu ba, sai shekara 3 ce za ta yi. Ba zai yiwu ba fa na Madina. Abin da kuke faɗan ba zai yiwu ba. Kawai soyayya ce ta rufe mar ido. Mutanenmu sun zalunce mu. Shi ne muke ga al'ummar jihar Yobe, in ta kama azumi ne ma wallahi mu tambaye malamai, in ta kama ya azumi ne domin a ceto jihar nan daga hannun mutanen da suke son su dukubar da jihar, su dukubar da al'ummar jihar nan. Wallahi in ta kama azumi ne ma wallahi a shiryen muke, kuma domin in ga 'yan jihar Yobe su yi ta.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To assalamu alaikum, da farko dai sunana Alhaji Abba Damaturu, kuma ina yi wa al'umman jihar Yobe barka da warhaka kuma da fatan alkhairi. Abin da ya kawo ni abubuwa kaman guda 4 zuwa 3 ne, kuma duba da halin da muke ciki a jihar Yobe da ko in kula da gwamnatin jihar Yobe take wa al'umman jihar ta da ita karan kanta jihar, shi yasa yanzu ma muka ƙara dawowa domin mu dinga tunatar da ita irin abubuwan da ya kamata ta yi wa mutane. Sannan akwai wani abu da nake so na gaya al'umman jihar Yobe. Gaskiya jihar Yobe tana buƙatan addu'a da shi kansa mai girma gwamna. Idan ba ku manta ba, abu ya zo ya faru wanda na sani, kun sani, ni ma na sani. Soyayyar da aka nuna wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ita ta burma shi cikin matsalolin nan har muka zo muka tsinci kanmu a halin da muke ciki a Najeriya. To ga jihar Yobe, kowa ya ɗauki soyayya ya nuna wa mai girma gwamna, baya tsayawa ya ga abin da ya kamata ya yi. Duba da ko da yaushe kullum a cikin shi yana ganin daidai yake, bai san kuma kuskure yake ba. Saboda haka al'ummar jihar Yobe, dan Allah muna roƙonku da ku saka jihar Yobe a cikin addu'a, ku saka mai girma gwamna a cikin addu'a. Allah ya karkato hankalinsa jihar Yobe kuma ya zo ya amfani jihar Yobe. Wallahi mai girma gwamna, ina tausaya ma, duba da idan ka bar kan kujerar nan wallahi abubuwa marasa daɗi da za su zo su wuce, saboda ba ka tsayawa ka kula da al'ummanka na jiha.
Idan wani ya ji kana waɗannan kalamai sai ya ce, ta ina za ka ce ba a jin daɗin gwamnatin nan bayan al'ummar jihar Yobe ne fa suka zaɓe shi a karan farko, suka zo yanzu suka ƙara zaɓensa bayan jin daɗin gwamnatinsa da suka yi. Har yanzu al'umma waɗanda ba sa ma cikin jihar misali na kallon anya ba ku ne kuke so sai kun ƙirƙiro da wani abu da za ku dakushe hasken shi gwamna idan talakawan jihar Yobe ba.
To alhamdulillah na Madina, babu abin da Allah bai ba wa jihar Yobe ba. Allah ya ba mu ƙasar noma, Allah ya ba mu arziki. Idan zan gaya ma wani abu za ka sha mamaki. Muna daga cikin jihohi gwaya 17 zuwa 20 wanda muka fi su grant na kuɗi na salary. Idan aka cire salaran jihar Yobe gaba ɗaya da state da local government, nawa yake saura, nawa ake ba jihar Yobe? Wannan abun mutane za ku ringa dubawa. Nawa yake shigowa jihar Yobe, sannan nawa yake fita. Duba da babu abubuwan morewar rayuwa, ba gine-ginen zamani, babu kuma abu na morewa. Yanzu zan baka wani misali. Satin da ya wuce nan, 'yan Keke NAPEP sun yi yajin aiki. Ka san irin wahalar da mutane suka sha akan irin wannan abun. To ire-iren wayannan abubuwan.
Gwamnatin ta fito da irin motocin da ta siya na taxi taxi domin su yi aiki a jigilar mutane ba.
Ina motocin? Motocin da ya zo ba da su loan, kuma mutane duk sun karɓi motocin sun je sun siyar. Dama irin wannan abun na Madina zuwa za a yi a nemi kamfani ko a nemi a siyo su a damƙa su hannun wani hukuma wanda za ta tafiyar da wannan abun iya su cikin gari za ta. Ka je Borno ka gani sai ka sha mamaki. In yau Borno wallahi Keke NAPEP suka daina aiki, ba damuwar gwamnan ba ne, tunda ya zo gwamnatin nan Keke NAPEP ma ya hana su wasu. Amma ka je ga motoci bus bus kala kala da ya so su.
Ma me yasa to wai ba kwa ba wa wannan gwamnatin shawara, musamman a lokacin da za a irin waɗannan al'amura sai kuma ta kwaɓe, kuma sai a ji kun fito kuna ta ba ai kaza ba, ba ai kaza ba?
To na Madina, ina za mu gansa? Ta yaya? Wannan abun da ka ga ina yi ɗin da ya kama ni dole ne sai na zo wajen nan. Wallahi ina yadda zan yi in gansa in gaya mar, wallahi sai na gaya. Ba abun da zai kani nan. Ina gaya ma wannan magana, ta yaya za a gansa bayan an kofafe abin, an rufe ƙofa, ba yin da za a yi ka gansa?
A iya cewa ai ga dama baya bayan nan ta samu na zaɓe da aka yi na sanatoci a jihar Tako, wanda ya ce a girman mutum akwatinsa salon tsohon gwamnan Kano. Ba ka gani ya kamata a ce zuwa yanzu kila an samu sauye-sauye, kila ko da a ce ba ku samu dama a gwamnatance kun ƙara kusantar gwamnan ba, kila ta wata hanya za ku samu?
To alhamdulillah, shi dai kan mutum ne mai daɗin baki. Idan ya gaya ma magana, wallahi ji za ka yi kamar yanzu a aikace yake. Na Madina ya yi maganar girman ka akwatin ka, wannan haka ne. To nawa mu da aka rena mu muka ka akwatunan, wanda suke tare shi, suke ɓoye shi, suke kai gulma, suke haɗa faɗa da mutanen jiharsa, wallahi ba wanda ya ka akwatinsa.
Kuma ya san kun kawo akwatin naku?
Ya sani mun kawo, kuma ya san wanda ba su kawo ba, amma gagari cika buri, ya gagari cika alkawarin nan. Ya je suwarin ɗin sanatan ya ƙara faɗa, ya ce siyasa biki ce. To siyasa biki ne, ai akwai juya, akwai wanda su ba su aihuwa, akwai wanda kuma lokacin auren su ma bai ba. Bi ma'ana akwai mutanen da wasu ba su yi karatun boko ba, kuma ba su ta yaya za a taimake su? Kaga ba a ba da kwangila a jihar Yobe, ɗan jihar Yobe ba a ba kwangila yanzu.
Me yasa?
Su ba mu sani ba, ba mu san me dalilin ba. Da wuya ka ga ɗan jihar Yobe ya mallaki kwangila ta miliyan 1.
Ko dai aikin da misali ba gwamnatin jihar ce za ta yi ba shine za ku ga wasu daga wajen jihar sun zo.
Ta yaya za a kawo aiki jihar a hana ɗan jihar? Ta yaya? Ai ɗan jihar ya kamata a ba. Yanzu mu kaddara ni a ɗauki kwangila a ba, in ba zan iya ba zan je in saida ta yi, zan nemo wani ya yi ta, amma ɗan jihar za a ba. Ta yaya? Ba zai yiwu ba ne na Madina. Wannan maganar da ya faɗan ya yi ta ne domin ya dada mana rai mu yi abun, kuma mun riga mun mar.
Wai duba da irin tsarin da ya ɗauko gwamnatin tasa, ba wai yana shiru ba ne an ce domin ya wofantar da ku ko ya manta da ku.
Ya kamata ya saka mutane.
Ana so a yi abu ne a dunkule a ɗauko, ba kamar yadda sauran 'yan siyasa ke yi ai ta za a yi za a yi ba. Shi in ya ɗauko sai ya ga ƙarshen matsala tukunna. Ya muku tituna lokaci guda, ya yi muku manyan kasuwanni da kuma makarantu da aka ce an yi manya a jihar Yobe. Ba ka gani ƙila irin wannan shirin yake yi?
Kai, ɗawari da kai ma dai da zai magana kake. Wai wannan magana ai mun riga mun wuce su. Maganar kasuwanni da kwaltoci da wani harkar lafiya ai mun wuce su. Wannan sai dai wani abu, wannan ya wuce ai.
Kila so yake sai ayyukan sun taru lokaci guda sai a zo a ƙara yi baki ɗaya. Ba ka gani wannan wata dabara ce ko wani salo ne na a yin aikin a lokaci guda ba tare da ana tsitsinkawa ba?
To shekara 5 dai, ga shekara 3 a gaba. Ga can shekararsa 5 ɗin tana nan, ka je ka ga abin da yi. Sannan kuma a shekara 3 nan za a zo a muku wani abu. A shekara 5 ba ta yi abu ba sai shekara 3 ce za ta yi. Ba zai yiwu ba fa na Madina. Abin da kuke faɗan ba zai yiwu ba. Kawai soyayya ce ta rufe mar ido. Mutanen mu sun zalunce mu. Shi ne muke ga al'ummar jihar Yobe, in ta kama azumi ne ma wallahi mu tambaye malamai, in ta kama ya azumi ne domin a ceto jihar nan daga hannun mutanen da suke son su dukubar da jihar, su dukubar da al'ummar jihar nan. Wallahi in ta kama azumi ne ma wallahi a shiryen muke, kuma domin in ga 'yan jihar Yobe su yi ta.
Amma Alhaji Abba, wani fa sai ya ce an kasa gane ma, ka ce gwamna, ka ce makarabansa, wai takamaimai su waye masu matsalan da ku talakawan jihar Yobe ne?
Makarrabai ne, kai ma kamar ka san sa, ka san makarrabai. Ai ba sai na gaya ma ba, duk wanda aka ce makarrabi ne ai ka san sa. Wannan yana jikin gwamna ne, wannan kowa da position ɗinsa. To amma su ba za su taɓa barin sa ma ya ji me matsalan jihar Yobe ba, saboda suna da wata manufarsa a ƙarƙashin su wanda kansu suka sani. Shi yasa nake gaya mutanen fa sai fa addu'a fa, wallahi addu'a ce kawai za ta ceto jihar Yobe.
Amma wani sai ya ce kila ko ƙarancin magana ne da ba kwa yi, tunda ana ganin gwagwarmayar wasu kuma an san fara a daina suke, sai a zo a ja su cikin gwamnati ko kuma a musu wani mukami, shikenan sai su manta da talakawa.
Ba wani mukami, wallahi tsoro ne, wallahi tsoro ne. Tsoro ake sa mutane a ransu. In kana da wani dan uwa ma'aikaci a ji amar barazana, in kana da wani dan wani abu da ka dan dogara da ko wajen sana'a ko wani abu a ji amma barazana, ko a ƙarshen ta ma kama ka, wallahi tsoro ne. Tsoro ne kawai cuci jihar Yobe.
Ina batun a jika makoshi da aka ce gwamnatin jihar Yobe ta fara wa talakawa duba da tsitsin da ake a arewacin Najeriya?
Wane irin jikon makoshi?
Tallafawa talakawa da abinci da kuma kayayyakin more rayuwa.
Ba abin da aka bar. In dai tallafi ne na wannan harkar mana, ba abin da aka ba da a jihar Yobe. Sai dai in ba na bar jihar Yobe a yau din na aka yi ta. Amma alkuran ba abin da aka yi wa mutane tallafi. Wane tallafin za a yi? Ina tallafin?
Ko dai ba talakawan a jihar Yobe ne?
Ta yaya za ka ce Saudiya ma akwai talaka ba da ta na jihar Yobe? Ka ce ba talaka. Ai jihar Yobe ce ma take buƙatar taimako.
Wai Abu ne da ya zagaye arewacin Najeriya, ana ta tallafe-tallafe, gwamnatocin jihohi na yi, na tarayya ma na ba da wani kaso nasu da sauran ƙananan 'yan siyasa. Ku yanzu a ce a jihar Yobe har yanzu ba fara jin irin waɗannan ba.
To namun ne ba mu sani ba, ba mu san me yake jira ba. Ba da yadda za a ba wasu gwamnoni shi ba ba shi ba. Ka san ba zai yiwu ba. Duba da muna ɗan ƙananan karasis, ba zai yiwu ba, dole za a ba mu. Kawai dai ba su da niyyar su taimaki al'umman jihar ne.
Yanzu a wani hali kenan jihar Yobe take ciki?
Halin da jihar Yobe yanzu take ciki, hali ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'ar jihar Yobe, ku tsaya da addu'a, ku ci gaba da yi wa jihar Yobe addu'a da shi kansa gwamna kuma addu'a Allah ya karkato hankalinsa ya dawo jihar Yobe ya taimaki 'yan jihar Yobe. Dan Allah kar ku tsaya ku kau da kai ku ce ba za ku yi ba. Idan shugaba ya kyau, mu muka yi kyau. Idan shugaba lalace, wallahi har mu za mu sha azaba. Saboda haka dan Allah mutane ku ci gaba da addu'a, ku sa wannan abun a ranku. In kana yin wani abu mara kyau ma ka tuba domin Allah, Allah zai karɓi bukatunka domin wannan jihar. Dan Allah muna roƙo.
To daga ƙarshe menene saƙon ka al'ummar jihar Yobe, musamman 'yan kasuwa da ake gani su suka fi kusa da talakawan jiha?
To ni dai jiha ta na Madina, kwanan nan ma na ji ana maganan ai gwamnati, ni dai ban tabbatar ba, ana cewa gwamnati ta ce ta hana shigowan, ta hana fitan abinci a jihar Yobe. To ni jihar Yobe gaba ɗaya ta ma lokacin gama ɗin mu bai wuce ƙwaya 4 ba ne masu dilolin. To wallahi na Madina babu dilan da zaka je ka same da abu ƙwaya 1000 a ƙasa. In dawa ne, in masara ne, in hatsi ne ma, wallahi babu. Saboda an talauta mu. Duk an talauta jihar, ba wani mai jari yanzu da ya isa a ce wai yana da kaya jari ba su, to wallahi ƙarya ne. In a Potiskum kake, in a Gaidam kake, in a Guru kake, in a Gashuwa kake, in a Damaturu kake, wallahi lokacin gama ɗin mu ƙwaya 5 ɗin su ne lokacin gama da ake kasuwa. To wallahi babu dilan da zaka je ka same da kaya buhu 1000 a ƙasa wai ya rufe a sito, wallahi ƙarya ne. Babu wannan magana. Ina jarin?